Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abokan hira, barkanmu da sallah. To, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa muna daga cikin bayin da aka ‘yanta a wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah kuma Ubangiji ya sa ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa. To, barkanmu da dawowa hutun sallah, kuma za mu ɗora kamar yadda muka saba. Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata uku, kashi na 46.
Ta ƙaƙaro murmushi tana masa gaisuwa da bata samu amsa ba. Me kike a nan? Me ya kawo ki? Saurin katse shi ta yi ta hanyar ɗago masa jakar kayan. Kayan Ummul, Momi ce ta aiko ni na kawo. Sai ta ɗan saci kallonsa. Kuma ina son duba ya ka kwana. Laifi ne haka? Mu fa ‘yan uwa ne. Ba na so ki dinga zuwa nan. Ba ki fahimta ba ne? Sai kawai ta fashe da kuka tana mai barin ɗakin. Ta rasa mai taiwa Haidar yake mata irin wannan ƙiyayya. To ko dai ya fahimci da saka hannunta ne a haɗarin da ya same shi. Dole ta nemi Hisham su san ta yadda za su bullo al'amarin. Hisham ya dube ta sai kuma ya girgiza kai yana murmushi. Kar ki bani dariya mana Nisa. Quite alright, Haidar na zargin haɗarin motar da ya same shi shiryayyen abu ne. Amma ina mai tabbatar miki ba ke yake zargi ba. Anisa ta dube shi tana ɗan girgiza kai. Ta ya ka tabbatar da haka? Sannan wa yake zargi? Hisham ya murmusa. Wace hujja yake da ita da zai zarge ki? Shiru bata bashi amsa ba. Da haka ya ci gaba. A kalaman Haidar, cewa yana zargin wani ne da yake da ɓoyayye ajanda a kansa. Wa yake da dalilin ganin bayansa? Shiru bata amsa ba. Darin, ita ce kawai take da dalili na hallaka Haidar, tunda ta rasa shi ba za ta bari wata ta same shi ba. Haka ne? A hankali Anisa ke jinjina kai. Hisham ya ci gaba da murmusawa. Da haka wannan shine dalilin da ya zama lalle in ci madarin kafin Haidar ya cin mata. Ya kai kaito sosai yana duban Anisa. Duk abin da nake yi, komai a lissafe yake. Ki bar min komai kamar yadda na faɗa. Aikin ki kawai shine ki saka ido akan Haidar da kuma Ummul. Ta rausayar da ido. Amma ba abu ne mai sauƙi ba fa. Haidar yana wahal da ni. Ya kurɓi abin shan da ke hannunsa haɗi da ɗage kafaɗinsa kaɗan yana taɓe baki. Dole ki ba ki da wani zaɓi. Dole ki sanya ido akan waɗannan biyun. Sai ta shiga jinjina kai a hankali tana furzar da huci. Ba su gama magana ba wayar Hisham ta yi ruri. Haidar ɗin ne kuma ke kiransa. Ya yi murmushi yana duban wayar. Speak of the devil, he shows. Ya furta a fili kafin ya ɗaga kiran. Bayan sun gaisa irin na abokai, Haidar ya ce, na turo maka email, tunda ba za ka iya zuwa ka duba ni ba. Ya murmusa, haba abokina, ba haka ba ne. Ka san asibitin naku ne na Turawa. Komai ɗan ƙa'ida. Kuma aiki ya yawa a kwanakin nan fa, musamman da yake baka nan. A ɗaya ɓangaren kuma ga neman Darin da nake. Ka san ba zan taɓa barinta ba sai na nemo ta ta biya abin da ta aikata a abokina. Magana akan Darin. Kana da lokaci ne? Shiru kamar ba zai amsa ba. Ya so mai ‘yan kame-kame, Haidar ya katse shi. Ka sani, ba na ɗaukan a'a a matsayin amsa. Ina jiran ka. Daga haka ya katse kiran. Duban Anisa yana huce, a cikin zuciyarsa yake ayyana ya tsani yadda Haidar yake yin kamar wani boss ɗinsa, bayan cewa ko a haifa shine gaba da Haidar ɗin. Anisa ta katse shirin da faɗin, ka gani? Kai gashi yana neman ka, amma ni cewa yake wai an dakatar da masu zuwa ziyara. Hisham ya furzar da huci. Kin san me matsala? Anisa ta girgiza kai alamun a'a. Ba zai yi Ummul ta gani wajen Haidar ba ne, duk wani plan ɗinmu za su lalace. No, Ummul ba za ta ganni a wajen Haidar ba. Hakan zai tarwatsa mana komai. Anisa ta murmusa. Amma wannan shine lokacin da ya kamata ka kai ziyara wajen Haidar, saboda Ummul ba ta wajensa, ta tafi gida. Na tabbatar ma shi yasa ya samu damar kiranka. Hisham ya ce, kin tabbata? 100%. Ta ba shi amsa tana mai jinjina kai. Da kyau. Yanzu abin da za a yi, ki maza ki tafi gida ki riƙe ta, ki hana ta barin gidan har sai na yi alatin ɗinki. Ma'ana sai na bar wajen Haidar. Anisa ta ce, an gama, bari in sauri na tafi kafin ta fito. Na san sai ta tsaya ta yi wanka ta yi wasu abubuwan. Daga haka suka yi sallama da Hisham. Shi ya nufi asibiti wajen Haidar, ita kuma ta nufi gida wajen Ummul. A can gida kuwa Momi sai nan take da Ummul. Tana faɗin maza maza ta gama shirya direba ya mai da ita.
Mijinta majinyaci ne, bai kamata ta baro shi shi kaɗai ba. Ashe kanta sai mamakin ganin yadda Momi ke yi da Ummul take. Lallai Anisa ta yi gaskiya da ta ce idan Momi ya rufe akan Ummul. Gani take kamar an canza mata ‘yar uwar tata da gaske ne. Gaba ɗaya Momi ta tashi daga Anti Kwaisai ɗin da ta sani ta koma wata abin daban. Ita kanta ashe lamarin tsoro ya fara bata. Ta zuba sarauta Allah ido ta kasa kataɓus. A haka Anisa ta iso gidan ta tadda su. Sai karanta Momi take tana ganin yadda take ta ingiza Ummul ta yi sauri ta tafi wajen mijinta. Makirin murmushi Anisa ta yi tana jinjina kai don har ta saso ta yadda za ta tarwatsa auren Haidar da Ummul. Muddin ta fayyace Ummul komai, za ta fahimci Hajiya Kwaisai mai tama azzalumar mace ce, ba soyayya gaskiya take nuna mata ba. Kawai tana mata duk abubuwan da take mata ne don amfanin kanta da ɗanta. Tabbas Ummul za ta tsani Kwaisai da tsinannen auren da ta yi mata da ɗanta wanda boka ya haɗa. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai kecewa da makirin murmushi. A ƙofar fita daga sashen Momi Anisa ta cimma Ummul. Suka sakar wa juna murmushi haɗi da gaisuwa. Anisa ta ƙara da ba dai har zaki wuce ba. Kafin Ummul ta kai gaba ta amsa, ta kuma sakin murmushi tana mai dafa kafaɗar Ummul ɗin. Ba damuwa, ya kamata ki tafi, kin baro mijinki shi kaɗai. Amma dai na yi kewarki kwana biyun nan Ummul. Kin san Bahaushe ya ce sabo turken wawa. Suka murmusa a tare kafin Anisa ta miƙa mata jaka hannunta. Ga wannan, kan na riƙe ki da surutu. Ummul ta ɗan girgiza kai kaɗan cikin rashin fahimta ta ce ta mece ce? Kayanki ne a ciki. Na yi tunanin na kai miki asibiti ne sanin cewa za ki buƙata, amma sai mijinki ya koro ni da su. Kamar dai koyaushe. Ta ƙarashe tana mai ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi. Jikin Ummul ya ɗan yi sanyi. Ki yi haƙuri Anisa. Saurin dakatar da ita Anisa ta yi. No, no, no. You don't have to apologize for his behavior. Kar ki samu damuwa. Na san Haidar tun muna yara. Ya cika taurin kai, ga saurin fushi. Wasu lokutan kuma ba shi da kirki. Ki yarda da ni idan da sabo na saba da halin ɗan uwana. Da mamaki Ummul ke dubanta, don ko ba auren soyayya suka yi da Haidar ba, sosai ta ji zafin kalaman da take faɗi a kansa. Amma sai ta danna zuciyarta ta murmusa. Ba kya tunanin kalaman da kike sun fi kama da cin fuska? Anisa ta yi shiru bata ce da ita komai ba. Ummul ta murmusa haɗi da dafa kafaɗa Anisa. Kar ki damu, ban yi fushi ba. Dan duk abin da kika lissafo game da shi kwalliya na ɗauke su. Domin ko sosai suke ƙara masa kwarjini da burgewa. Ta ƙara shaida murmushin nan nata da ke tunzura Anisa akan fuskarta. Murmushin da ya fi kama da yaƙi Anisa ta ƙaƙaro. Ƙwarai ko haka ne. Bari na raka ki wajen mota. Ta ƙarashe tana mai kamo hannun Ummul ɗin suka nufi mota. A hanya Anisa ke ci gaba da faɗin mutanen gidan nan sun yi kama da mutanen kirki. Ko da ahalin ya kasance birkitaccen ahali mai tarin gibi. Haka ne? Ummul ta dube ta cikin rashin fahimta. Anisa ta murmusa. Kowane ɗan adam yana da sirrikansa. Amma akwai wasu abubuwan da sirri bai da muhalli a cikinsu. Kamar dai aure. Haka ne? Ummul ta kuma girgiza kai tana mai karanta yanayin Anisa. Tana mai danganta maganganun Anisa da tunanin ko dai Anisa tana son ta sanar da ita cewa ta san yadda aka yi aurenta ne. Amma ba ta da wani sirri da ta ɓoye Haidar game da aurensu. Face iyaka da Umma ta yi mata da ɗaukacin ahalinta har na tsawon watanni 3, ciki har da mahaifinta wanda ke kwance yana jinya. Ba ta gama tunanin ba ta ƙara jiyo murya Anisa daidai sanda suka isa jikin mota. Kina tunanin kin san ahalin gidan nan ne Ummul? Ko kina tunanin kin san mijin da aka aura miki ne? Ina shawartar ki da kake zaƙi da yawa. Don't get too attached. Be want. Cike da gargaɗi ta yi magana kafin ta murmusa. Akwai abubuwa da dama da ke cikin duhu. Ina fatan a lokacin da duhun nan zai yaye miki Ummul, ba za ki same ni cikin waɗanda suka ci amana ki ba. And you can count on me. Dan ciwon ya mace na ya mace ne. Ta ƙarashe tana murmushi haɗi da buɗe mata murfin mota. A cikin gidan nan, kar ki ba wa kowa yarda sai kanki Ummul Khairi. Tabbas wani auren nasara ne, amma wani auren halaka zai kai ka. Allah ya tsare hanya. Ta ƙarashe da murmushi. Tana gama faɗin hakan ta juya ta shige cikin gida, zuciyarta na mata fari ƙal. Dan ta tabbatar ko ba komai ta cika shakku a cikin zuciyar Ummul. Wani abu ma sai ran da ƙwan ya fashe gaba ɗaya. Tabbas Anisa ta yi nasarar jefa mata wasu wasi da shakku a cikin zuciyarta. Shin da gaske ne ita ɗin ta zaƙe da yawa? Ba ta san me Anisa take son sanar da ita ba. Sannan ko da wannan auren tun usul bata tsammaci farin ciki ko kuma wani abin da ya kama da wannan a cikinsa tun farko ba. Ta tsinci kanta cikin tsananin shakku da ruɗu wanda bata ji irinsa a baya ba. Sannan sosai ta ji tana buƙatar sanin me Anisa ke son sanar da ita, musamman game da mijinta Haidar. Haka har ta isa asibiti tunanin da take kenan jikinta duk a sanyaye. Ashe bata iya kwanaki a garin ba ta tarkata ta dawo Kano.
Don sosai ta firgita da lamarin ‘'yar uwarta. Dole ta dawo gida ta samu ta shawo kan matsalar kafin komai ya ida kwance mata. Musamman da idonta ya tabbatar mata da idan ‘yarta Anisa bata ƙara rayuwarta a gidan yari ba, to ko babu shakka za ta ƙare a turu. Ganin irin abin da take wanda ya fi kama da hauka tuburan akan Haidar ɗin. Da fari ta saka Ummul Khairu guba a turare, sannan ta ɗora alhakin hakan akan Momi, har ta tafi gidan yari ta yi kwanaki duk akan haka. Yanzu ga haɗarin mota da ta shirya Haidar wanda ƙiris bai rasa ransa ba. Lallai ya zama dole ta san abin yi. Dole ta raba wannan jarababben aure na Ummul Khairu da Haidar wanda ta zamo silarsa a farko ko don ta ceto ‘yarta Anisa. Kano. Sun haɗe su uku a falon Hajiya Ashe, Mama Tani, wacce bata jima da shakar iskar ‘yanci ba, Inna Dije, sai ko uwar gayya Hajiya Ashe. Tani ta girgiza kai cikin rashin fahimta tana duban Inna Dije. Dije, kina nufin ki ce wannan matar ita ta yi beli na ba sirikin Suwaiba ba? Sannan so kike ki ce min duk zaman daɗin da na ga kina yi da Suwaiba a halin yanzu dama ba na gaskiya ba ne? Dije, wai me ke faruwa ne? Inna Dije ta murmusa tana duban Tani. Tani, banda abinki, wannan ma ai surukar Suwaiba ce. Kuma ke a tunaninki Tani zan iya yafe wa Suwaiba da ita Ummul Khairi ne? Kar ki mance a dalilin baƙar ƙadarar Ummul Khairi na rasa tilan ɗana Fa'izu. Kuma ke kin fi kowa sani Tani, Dije ba ta yafiya sai ɗaukar fansa. Yau ɗin nan zan sanar da ke wani irin aure Suwaiba ta yi wa ‘'yar ɗan uwana da ke kwance yana jinya, wanda zai zamo miki makami da zaki kori Suwaiba da auren cin amana da ta yi miki. Tani, na san ko me Suwaiba za ta miki a halin yanzu, duk wani halacci na ƙarya da za ta miki. Ba za ki taɓa mance baƙar cin amana da ta yi miki na aure miki miji ba bayan amince mata da kika yi. Haka ne? Tani ta yi shiru tana duban Inna Dije wacce ke sakin huci. Sai ta girgiza kai a hankali. A'a Dije, yoni a halin yanzu wani makami nake da shi wanda zan yaƙi Suwaiba da shi? Bayan yarana da a kullum nake goranta mata sun yi aure suna ɗakin mazajensu, yanzu ga sanan sun dawo gida. Daga wacce miji ya koro ta sai wacce miji ya gudu ya barta. Ƙarewa ma Suwaiba ke kula da su a lokacin da nake garkama a gidan gyaran hali. Na sani abin da Suwaiba ta min ba zan taɓa yafe mata ba, ko da mutuwa malam yayi. Amma a halin yanzu bani da abin da zan yaƙi Suwaiba da shi. Kina ganin yarana ma sun koma ƙarƙashin tutar Suwaiba. To me yayi saura? Malam Isubu yayana shine kaɗai ya miki saura ta ne. Dan duk da kasancewar ki ‘'yar ta'adda mai sai da haƙƙin miji da ransa da sunan gado. Ta'addancin da Suwaiba ta yi ya fi naki. Kuma duk ran da ɗan uwana ya san me Suwaiba ta aikata a lokacin da yake kwance, ya rabu da ita kenan har abada. Kuma idan mutuwa auren yaran naki ne tsaya miki a rai, ki taya Suwaiba sharar ɗaki inda Ummul za ta zauna. Dan nan da wata ɗaya jal Ummul za ta dawo gida ta jone da naki yaran. Tani ta girgiza kai. Ban fahimce ki ba Dije. Me kike nufi? Wani irin aure Suwaiba ta yi wa Ummul? Sharaf Ashe ta caɓe. Auren mutuwa, auren warware sihiri, auren wata 3. Take Tani ta miƙe a zabura tana dafe ƙirji. Na shiga uku ni Tani. Auren mutuwa? Inna Dije ta jinjina kai. Ƙwarai kuwa kamar yadda kika ji. Wata ‘yar bazawarar dariya mama Tani ta irin wanda bai kai ko ina ba. Haba haba Dije, da ni da ke mun san Suwaiba. Ko da a ce shashasha ce lamba ɗaya ba za ta taɓa abin da kike faɗa min ba. Ko da a ce mafarkin Suwaiba da cikar burinta shine ta ga Ummul ɗinta a ɗakin aure kowane iri ne. Dije, mun san Suwaiba ba za ta taɓa gigin jefa ‘yarta a halaka har haka ba. Ashe ta murmusa tana duban ta ne. Ƙwarai kuwa, da saninta ba za ta jefa ‘yarta a auren halaka kamar yadda ta yi ba. Burin Suwaiba shine ‘yarta Ummul ta yi aure ko ta halin ƙaƙa, kowane iri ne, matuƙar sunansa aure. Tabbas da a ce Suwaiba ta san wani irin aure ta jefa ‘yarta a ciki, da nadamar da za ta yi sai ta fi wadda take ciki yanzu. Da nan fasa sannan ta ci gaba. A yarjejeniyar da muka yi da ni da Suwaiba shine, ‘yarta Ummul Khair auren kwangila ta mai ƙayyadadden wa'adi, wanda adadin watanni 3 ne. Amma ban sanar da Suwaiba ga asalin sahihin manufa auren ba. Hasali ma ban sanar da kowa ba bayan ‘yar uwata da muka shirya auren tare. Sai ku da ya zama dole na buɗe muku ciki na, don ba zan iya wannan yaƙin ne kaɗai ba. A halin yanzu babu abin da nake so kamar Ummul ta fice daga rayuwar ‘yar uwata, tunda na kula Ummul ta riga ta yi tasiri a zuciyarta. Ba haka na shirya abin ba, domin kuwa a halin yanzu ‘yar uwata mahaifiyar mijin Ummul auren gaskiya take son ɗanta ya da Ummul Khairi, ba auren wata 3 ba kamar yadda muka faro tun daga farko. Tani ta dube ta da mamaki sai ta girgiza kai. To me kike so mu yi a nan? Ta ya za mu raba auren da ba mu muka ƙulla ba? Inna Dije ta murmusa. Mu kaɗai ne za mu iya datsa auren, saboda muke da kusanci da Ummul da kuma mahaifiyarta Suwaiba.
Hajiya ashe ba ta da abokin tarayya, domin ko ‘yar uwar tata da ta yi komai domin ta, asirin Suwaiba ya yi tasiri a kanta, tun da gashi ta makance da soyayyar Ummul da ɗanta. A halin yanzu Suwaiba ta aminta da mu ne, da wannan aminci mu kuma za mu yi amfani mu tsinke auren ‘yarta, sannan mu ɗau fansar duk wasu abubuwa da ta yi mana. Tani ta yi shiru kamar mai tunani, sai kuma ta girgiza kai kaɗan. Amma idan har Ummul Khaira auren mutuwa ta yi, me zai hana mu ƙyale ta ta mutu cikin wannan auren? Kin ga babu wata babbar fansa da za mu ɗauka akan Suwaiba kamar rasa ‘yarta da ta ƙwallafa rai akan ta tun haihuwarta. Musamman ma ke da kika rasa tilan ɗanki ta dalilin baƙar ƙaddararta. Dije ta yi ‘yar bazawarar dariya wannan karan. Idan dan wannan ne, da na jima da yi ta ne. Idan kashe jinin Suwaiba shine fassarar Fa'izu, ai Kulsum tana nan a gabana, da tuni na ɓatar da ita. Kar ki mance, ‘'ya'yan Suwaiba duk yadda na je na zo ‘'ya'yana ne. Sannan ai mutuwar Ummul ba za ta yi mata ciwo ba, musamman idan a gidan aurenta ta mutu. Haka na nufin burin Suwaiba na aurar da Ummul ya cika kenan. Ai bari ki ji ta ne, Ummul ta dawo gidan nan, sannan ta san duk wata badakala da mahaifiyarta ta tafka da sunan aurar da ita, sai ya fi komai yi wa Suwaiba ciwo. Daren da Ummul Khairi ta san cewa mahaifiyarta ta siyar da ita ne domin ta zamo makarin asiri da sunan aure, za ta tsani Suwaiba, za ta yi dana sanin kasancewa ta mahaifiyarta, sannan za ta yi nadama duk wata biyayya da ta jima tana mata. Ba nan kawai ba, mijinki, yayana, zai tsani Suwaiba, zai guje ta ya rabu da ita, rabuwa ta har abada. Kai kowa nata ma sai ya guje ta. Dan babu wanda zai ji abin da Suwaiba ta tafka bai kyamace ta ba. Yanzu kin fahimci manufata? Ta ƙara shi tana tsare ta ni da idanu. Makirin murmushi ta ni ta saki, irin wanda ta jima ba ta yi ba kafin a garkame ta a gidan gyaran hali. Lallai dole in jinjina miki DJ. Wannan shiri naki ya shiru, ya kuma yi daidai da fansa da na jima ina so na ɗauka akan Suwaiba. Na amana ta da ta ci ta aure min miji bayan na aminta da ita. Har na hango idan Suwaiba a lokacin da malam zai ji cewa matar sansa Suwaiba ta miƙa isa mafi soyuwa a yi tsafi da ita. Ta ke ce da wata muguwar dariya Dije na taya ta. Ashe ta dube su tana murmushi. To ni babu abin da zan ce sai hamdala, tunda dukkaninmu mun samu matsaya guda ɗaya shine mu kai Suwaiba ƙasa wanwar. Abin da za mu mai da hankali yanzu akai shine ku je ku ci gaba da shashantar da Suwaiba, kuna nuna mata cewa lallai kuna tare da ita, don ta ji daɗin sakin jiki da ku, ta yadda cewa tuba gaskiya kuka yi. Ni kuma zan mai da hankali ga 'yar uwata da shirye-shiryen da take na tariyar Ummul da Haidar da zarar an sallama Haidar ɗin daga asibiti. Ba za mu bari a yi wannan tariyar ba. A daidai wannan lokacin za mu ƙaddamar da duk wani shirinmu, sannan mu lalata komai. Zan raba ɗan 'yar uwata da zuri'ata da annobar da na kawo mata cikin zuri'a. Sannan ku kuma za ku ɗauki fansarku a kan Suwaiba. Duk kun amince da haka? Gaba ɗaya suka jinjina kai suna masu jaddada ƙudurorinsu. Abuja. A hankali yake takowa cikin falon bayan kiran da ya samu daga Hajiya Kwaisai mai tama cewa tana neman sa. Ko da Hisham ya ji saƙon neman sa da Hajiya Kwaisai ke yi, bai ji koɗar a cikin zuciyarsa ba, sannan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amsa gayyatar ta. Cak ya tsaya tsakiyar katafaren falon na alfarma bayan ɗaya daga cikin masu aikin ta masa iso. Wannan ita ce ya kamata a ce ta kasance rayuwarsa, amma Hajiya Kwaisai ta yi masa denying. Ta kore shi a gidan mahaifinsa tun yana ciki bai zo duniya ba. Ya ɗaga kai yana kallon wani hoton Haidar da ba a jima da kafewa a falon ba. Shi kansa Haidar bai san da hoton ba, dan yana asibiti Momi ta sa aka kafe hoton. A ofis aka ɗauke shi bayan ya gama gudanar da wani presentation. Ya yi kyau sosai, kwarjininsa ya bayyana cikin hoton. Wani irin katutun baƙin ciki ya tokari Hisham. Wannan duka rayuwarsa ce, amma ta sace komai daga gare shi ta baiwa ɗanta shi kaɗai. Ya tsane su gaba ɗaya, kuma babu wanda zai raga a cikinsu. Yana nan tsaye wata mai aikin ta ƙaraso, ta cika center table ɗin da kayan motsa baki, ta kuma tambaye shi ko yana son tea ko kofi. Ya girgiza mata kai haɗi da faɗin kar ta damu. Abin da ta kawo ma ya wadatar. Ta yi excusing kanta ta fice. A lokacin Hisham na nan tsaye a gaban hoton Haidar ya haɗe hannayensa ta baya yana kallon hoton. Sallamar Momi ya sa ya kai kaito yana dubanta. Kamar koyaushe Hajiya Kwaisai mai tama ta sauko zuwa falon cikin shigarta ta alfarma. A da sai dai ka hango izza da isa a tattare da ita, amma a halin yanzu annuri, fara'a da walwala kake hangowa a kyakkyawar fuskarta. A sanda take tako wannan a cikin zuciyar Hisham cewa yake kece sila, kece sila komai, baki cancanci yafiya ta bakwai sai mai tama. Ta ƙara so da murmushin nata tana nuna Hisham wajen zama. Bismillah, zauna mana. Shi ɗin ma murmushin ne akan fuskarsa, ga kwantar da kai da yake irin na girmamawa wanda zaka rantse har cikin ransa ne.
Sai da ya duka har ƙasa ya gaida Momi cike da risinawa da girmamawa, wanda hakan sosai ya kuma burge Momi, ta kuma jin ta aminta sosai da tarayyarsa da ɗanta. Ta amsa da sakin fuska tana faɗin ya tashi ya hau kujera ya zauna. Hisham ya yadda Momi ta ce cike da girmamawa. Momi ta dube shi bayan ta tambaye shi mutanen gida da aiki, ya ce kowa lafiya, aiki kuma mun gode Allah. Ya ƙara shi har lokacin yana murmushi. Sai ta murmusa tana faɗin masha Allah. Daƙiƙa ta ɗan gita kafin ta ce a kita Hisham ko? Hisham ya murmusa, Hisham ɗin dai Momi. Ita ma murmushin ta yi, a'a gara dai a baka title ɗinka. Na ji labarin kana ɗaya daga cikin ƙwararru a nan Maitama Builders. Cikin raha da ƙoƙarin sako barkwanci take magana wanda a baya ba ɗabi'a ta bace. Hisham ya ɗan murmusa, ƙoƙari dai kawai muke hajiya. Ita ma ta murmusa, to masha Allah, Allah ya taimaka. Hisham ya amsa da amin. Momi ta ɗan gyara zama kafin ta ce Hisham, wata alfarma nake buƙata daga wajenka. Ya ɗago ya ɗan dube ta sai ya girgiza kai. Alfarma kuma Momi, wace iri kenan? Sai ta ɗauko wata folda a gefenta ta miƙa masa tana faɗin ya duba ya gani. Ya sa hannu biyu ya amsa. Momi ta ci gaba a sanda yake warware folda ɗin. Plan ne na gida, ina so ka duba kai nazari a kai. Hisham ya ƙarasa warware folda ɗin yana ɗage takardun yana gani. Momi ta ci gaba. Ina so na yi abokinka ba zata ne, ɗana. Sai Hisham ya ɗago ya dube ta. Kina nufin Haidar? Momi ta jinjina masa kai. Shi kaɗai ne ɗana, shi kaɗai gare mu ni da mahaifinsa. Ta yi magana da murmushi a fuskarta wanda yake nuni da tsananin ƙauna da take ma ɗan nata. A zuciyar Hisham ya ce saboda kin yi sanadin raba ɗaya ɗan nasa da ahalinsa. Amma a fili sai ya murmusa. Ok, to me za a yi da wannan? Na san kana da masaniyar cewar tsawon lokaci alaƙa Haidar da ahalinsa akwai babbar tangarɗa tunda kai ne amininsa kuma in ce abokinsa ƙwara ɗaya. Na san kana da masaniya akan wannan. Hisham ya jinjina kai a hankali. Haka ne Momi, kuma ki yarda da ni burina shine Haidar ya shirya da ahalinsa. Momi ta kuma jinjina kai. Hakan ya sa na gayyato ka domin ka min wannan aikin. Kuma ko ba komai layinka ne. Hisham ya kuma jinjina kai kafin Momi ta ci gaba. Wannan plan ɗin gidan da na danƙa maka shine gidan da muka fara zama a cikinsa ni da mahaifin Haidar, wato Injiniya Aliyu Maitama a lokacin da muka dawo Abuja. Ina so Haidar da matarsa Ummul su tare a wannan gidan da zarar an sallame su daga asibiti. Na danƙa maka ragamar komai, duk wasu gyare-gyare da sauye-sauye wanda ya daidai da ra'ayin Haidar, a yi shi kafin bikin tariyarsa da zarar an sallame shi daga asibiti. Kai abokinsa ne, na san ka san ra'ayinsa da tsare-tsarensa. Ina son a yi komai to his taste ta yadda zai ji daɗin bazata. Duk wani abin da ake buƙata, kar ka ji komai kana iya sanar da ni. Kar ka mance na sanar da kai wannan ɗin bazata ne. So ko boss ɗinka a ofis, ina nufin mahaifin Haidar, ba na so ya sani. Wannan ƙaramin sirrinmu ne. Ta ƙara shaida murmushi a fuskarta.
Tarƙa shi. Wannan shine rashin sani ya fi dare duhu. Anya Momi. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.